Assalamu alaikum masu kallon da wasu, barkamu da sake saduwa a gidan Nabiu 24 TV, inda a darasin, ko kuma in ce a shirinmu da ya gabata, mun tsaya a inda Labaran ya kashe Fa'iza, inda kuma a daidai wajen ya lura wani hoto ya faɗo a cikin jakarta, inda da ya duba hoton sai ya ga 'yan mata guda uku. Da ya duba yarinyar da kyau sai ya ga an rubuta suna ga Ikram, inda za mu ɗora a babi na 5 yanzu haka. A dab da inda ƙayataccen gidansa yake akwai wani ƙaton lambu ma'abocin kayan marmari kamar su gwanda, fasa dabur, lemon zaƙi, gwaiba, kashu da dai sauran ire-iren danginsu ma'abota zaƙi. Banda kayan marmarin kuma akwai kayan lambu cike yake da tsuntsaye fal ma'abota daddaɗar murya da mummunan, domin ɗaya daga cikin tsuntsayen da ke ziyartar lambun har da su mujiya. To amma saɓanin sauran lokuta baya wanda mujiya ta saba ɓata masa barci da mummunan kukanta, to a wannan karan wata irin mummunan murya ce marar daɗin ji, sannan kuma mai wuyar siffantawa, domin har sa'ar da Labaran ya yi firgit ya farka a tsorace, sai ya tantance ba da cewa shin kukan tsuntsu ne ya ji ko kuma kukan mutum. Labaran ya yunƙura a hankali daga gadon da ya tashi zaune, jikinsa na rawa, haka nan zuciyarsa sai harbawa take kamar ta fasa ƙirjinsa ta fito sararin subhanahu wa ta'ala. Banda wannan kuma kansa sai sara masa yake da matsanancin ciwon kai mai zafi da dukan kamar dukan guduma cikin ƙwaƙwalwarsa. Mafarki nake yi ne? Labaran ya tambayi kansa, zuciyarsa na ta waswasi. Ya daɗa yunƙurawa a hankali, ya leƙa farfajiyar gidan ta cikin tagar ɗakin da ke dab da inda gadon alfarmarsa yake. Labaran ya ga ashe har yanzu ma da sauran duhun dare, domin shi da tunaninsa ya ɗauka ma gari ne ya waye. Labaran ya sake muskutawa kamar mace mai tsohon ciki, sannan sai ya tura hannunsa a hankali ga makunnan lantarkin wuta da ke ɗakin. Labaran na so ya kunna wutan lantarkin ko ya samu damar ganin lokacin da ke jikin agogon bangon da ke maƙale, amma tsananin tsoro da fargabar mummunan mafarkin da ya yi. Kai shashashan namiji, meye na tsoro bayan aikin gama ya gama? Tunda kai ka kashe ta, yaya za ta yi da kai? Wata zuciya ce ke ce da Labaran haka. Kuma haka da ta ce ita ta sa ya yi ta ‘yan maza ya kunna wutar ɗakin. Haske ya gauraye ɗakin. Labaran ya yi ajiyar zuciya gami da share zazzafan gumin da har yanzu yake zuba ta ko'ina a jikinsa kamar ruwa. Ya ɗaga kai a hankali ya dubi agogon da ke jikin bangon ɗakin. Ƙarfe 3 da ‘yan mintuna. Shin yaushe gari zai waye ne? Labaran ya tambayi kansa. Ko kusa ko alama Labaran bai san ya sake komawa barci, domin kuwa ya san in ya sake ya koma barcin to babu abin da zai hana sake yin wannan mafarkin. Tunaninsa ya tsaya cak guri guda, domin Labaran bai son ya yi imani da abin da ya gani a cikin mummunan mafarkin. To amma ya zame masa dole ya yarda da cewa tabbas ba da kowa ya yi mafarki ba sai da 'yar budurwar nan da ya kashe cikin duwatsu, wato Fa'iza. Labaran ya daɗa ƙanƙame tattausan mayafin da ke jikinsa sa'ar da zuciyarsa ta ci gaba da dawo masa da yanayin mummunan mafarkin garari a cikin faifan zuciyarsa. A cikin mafarkin, babu zato babu tsammani, sai Labaran ya tsinci kansa yana sheƙa uban gudu Wata tafkekiyar gona wacce ke cike da dogayen ciyayi, amma duk busassu. Labaran bai san dalilin gudun nasa ba, to amma abin da zuciyarsa ke faɗa masa cikin mafarkin shine wata mata ce ke biye da shi a baya, ɗauke da zunguriyar wuƙa, tana ƙoƙarin cin masa. Ga dukkan alamu ko kuma idan ta same shi, raba shi gida biyu za ta yi. Labaran ya ci gaba da gudun firgici, yana ta keta ciyayi gami da haki kamar ransa zai fita. To amma wani abin tashi hankali shine duk gudun da yake yi sai ya ji kamar ma a guri ɗaya yake tsaye. Hakanan ƙafafunsa kamar akan iska yake tafiya. Yana cikin gudun bai aune ba sai kawai ya ga wani ƙaton dutse gingiringin a gabansa, baƙi ƙirin da shi kamar an yi masa wanka da baƙin mai. Hakanan tsayinsa ba shi misaltuwa da komai domin ya tokare sararin samaniya. Labaran ya yi turus cikin firgici domin ya san gudu ya ƙare kenan. Ya juya da baya ya ga doguwar budurwa tsaye a kansa tana ƙyalƙyala dariya, hannunta riƙe da wuƙa sai ƙyalli take yi kamar madubi. "Munafuki, ka gama gudun?" ta ce da shi cikin ƙaraji, sannan ta sake fashewa da dariya. "Don Allah ki yi min rai," Labaran ya ce a tsorace yana kuka idanunsa kamar su fito. "Kashe ka zan yi kamar yadda ka kashe ni ma. Ba zan tausaya maka ba." Tana gama faɗin haka sai ta ɗaga wuƙar sama ta yi kan Labaran da gudu za ta daɓa masa a ƙirji. Ah! Labaran ya ƙwalla ihu a birgice sannan ya farka. Don haka yanzu Labaran yake zaune kan gadon yana tunanin mafarkin. Sai jikinsa ya sake ɗaukar rawa sa'ar da ya sake tunawa da inda ta daɓa masa wuƙar. Idan har akwai abu ɗaya da Labaran baya so a rayuwarsa, to mutuwa ne. Shi dai ya san ya yi sanadiyyar rasa rayukan wasu, to amma idan aka zo kansa to ya fi kowa tsoro. Wannan ita ta sa yanzu yake zaune kan gado, ko labulen tagar ɗakin ya motsa sai ya firgita domin tunaninsa ko matar ce za ta sake biyo shi. Labaran ya sake kallon fuskar agogon bangon, har yanzu 3:30 ba ta yi ba. Ya yi tsaki sannan kuma sai ya tunanin kyakkyawar budurwar nan da ya gani a jikin hoton ta sake mamayar zuciyarsa. Nan da nan ya ji gumi ya sake rufe shi, amma wannan karan sassanyen gumi ne mai tsada mai tada tsigar jiki. "Kai, wannan abu ya zame min bala'i," Labaran ya ce cikin zuciyarsa. Haƙiƙa zuciyarsa ta yi masifar kamuwa da ƙaunar budurwar jikin hoton, wanda hakan shi ya sa zuciyarsa dulmiya cikin wani zuzzurfan tunani. Bai aune ba yana cikin tunanin sai barci ɓarawo ya sace shi. Bai fi mintuna 30 ba da fara barcin sai ya ji an ƙwalla masa kira cikin wata kakkausan murya. "Labaran, tashi, gani na zo gare ka." Labaran ya farka a firgice. "Wayyo Allah na!" Nan da nan gumi ya rufe shi, ya yi fakare a kan gado, ya kasa motsi, yana zazzare idanu kamar ɓarawon tagiya. Bai ji motsin komai ba sai na numfashin da kuma tik-tik da agogon ɗakin bangon ɗakin. A daidai lokacin to babban limamin ga masallacin unguwarsu ya fara kiran sallah a asuba na farko. A karo na farko kuma cikin shekaru 12 sai ya ji yana sha'awar zuwa masallaci. To amma ba sallah ce za ta kai shi ba. Ga a tunanin zuwa masallacin shi zai sa a daina mugun mafarkin. Labaran ya tashi zaune a hankali, sannan ya sauko daga kan gadon. Mamakinsa sai ya ji duk gwiwarsa ta yi rauni, babu wani ƙarfi tare da ita. Kamar ma ba za ta iya ɗaukarsa ba. Ko da Labaran ya miƙe tsaye sai hoton 'yan matan ya faɗo A tsakar ɗakin. Labaran ya dubi hoton a tsorace, sai ya ga ashe hoton 'yan matan da ya tsinta a jakar Fa'iza. To amma abin da ya daɗa firgita shi shine sa'ar da ya dubi hoton, sai ya ga hoton Fa'iza ya ɓace daga jikin kwalin hoton, sai na sauran 'yan matan biyu. Ɗaya bai santa ba, da ƙyar kuwa ɗayar kuwa wacce zuciyarsa ta mace ne kan kanta, wato Ikram. Labaran na tsaye jiki na rawa yana duban hoton, sai ya ji an taɓa shi a baya, ya juya a firgice a tsorace, to amma bai ga kowa ba sai inuwar mutum. Misalin ƙarfe 9:30 na safe, ɗan fereren mutumin da mutane suka fi sani da Sharoro ya yi fakare a kan lallausan katifar gadon alfarmarsa, yana shafar gadon wuyansa mai kamar na fakara, hakan kuma yana duban ƙaton akwatin gilashin wanda ke ɗauke da ruwa gami da 'ya'yan kifaye nasara suna ta ninƙaya cikin nishaɗi, kai ka ce gaske ne ba bindigar kwali ba ce, kai ka ce gaske ne ba bindigar kwali ba ce. Harsashin ruwa. Tun kusan da asuba Sharoro yake zaune gurin, ko cikakken motsi baya iya yi. In ka motsa girarsa ko kuma cikin wanda lokaci-lokaci yake motsawa yana zanen zuci. Ga mai hankali da nutsuwa ga idan ya kalli Sharoro a lokacin, ba sai an ce ba akwatin gilashin yake kallo ba, domin zuciyarsa ta tafi gaba ɗaya tunanin halin da Labaran yake ciki wannan lokaci. Tun jiya suka yi da Labaran zai zo cikin dare domin ya bashi labarin ko ya kashe Fa'iza ko kuma bai kashe ta ba, domin yadda suka rabu da Labaran ya yi masa alƙawarin shakka babu kada ya yi sai ya kashe masa ita. Sharoro ya miƙe tsaye a hankali kamar wanda ke tafiya cikin mafarki a daidai lokacin da hannun agogonsa da ke ɗakin ya dunguri 9:05 daidai. Lallai kam mai yiwuwa ba lafiya ba, Sharoro cikin zuciyarsa, sannan sai ya ji wani baƙin ciki ya soki zuciyarsa kamar za ta fashe. Ba shi da wani buri na duniya wanda ya wuce ya rama da abin da maƙwabcin nan nasu ya yi wa mahaifiyarsa. Kullum idan ya rufe idanu sai ya ringa ganin hoton mahaifiyarsa sa'ar da take famar masifa akan kada ta bashi lokacin da yake sanda take taɓa shi lokacin da yake ƙarami suna wasa da 'yan abokansa. Wasu lokutan kuma idan yana tunani ko kuma idan ya rufe idanu, nan yakan hango hoton sa'ar da ya shiga cikin ƙunci, ya je gaban attajiri Alhaji Sabitu ya roƙe shi taimako, amma ya watso masa ƙasa a idanu. Ko da yake lokacin ba a riga an ba shi labarin cewa Abinin shi ne ya yi sanadiyyar mutuwar mahaifiyarsa ba, domin da ya san labarin da tuntuni ma bai je ga neman taimako gare shi ba. To amma kuma ga shi kwatsam wai Alhaji Sabitu ya kira shi, ya ce da shi wannan ya amince da shi fiye da kowa. Wannan abu ne mai ban mamaki. Sharoro ya katse tunanin sannan ya dubi ga agogo, shine ya tsaida labarin ne ya tambayi kansa. Gashi kuma lokacin zuwa gurin wancan matsiyacin attajirin yayi, domin yau ne suka yi da shi komawa asibitin misalin 10 na safe. Sharoro ya yi murmushi sa'ar da ya tuna da irin shaƙar da yake so ya yi wa busasshen mutumin nan da yake kwance ba lafiya. Ba zan kashe shi ba, Sai na faɗa masa cewa ‘yarsa Fa'iza na kashe ta. Sai ya ɗanɗana baƙin cikin rashin, sannan zan kashe shi. Sai ya ɗanɗani ciwon mutuwar baƙin ciki kamar yadda mahaifiyata ta yi. Sharoro ne yake yi wa kansa mummunan alƙawari cikin zuciyarsa, wanda kuma a daidai sa'ar nan aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Wane ne? Sharoro ya tambaya cikin zuciyarsa na harbawa zal zal. Wa kake tsammani? Da aka ce da shi a fusace. Sannan sai ƙofar ta buɗe, Labaran ya faɗo ɗakin duk jiki na rawa, fuskarsa sharkaf da gumi kamar ya ga fatalwa. Sharoro ya dubi Labaran a tsorace, domin da ganin fuskarsa ya san cewa lallai wani mummunan al'amari ya faru. Me ya faru? Sharoro ya tambayi Labaran. Bai amsa masa ba, ya nemi guri ya zauna, sannan kuma ya haɗa hannayensa biyu yana duban kan tattausan kilishin da ya mamaye ɗakin. Yi magana mana, in ka kashe ta ka yi sai ka yi bayani, ko amma za ka yi zugun kamar an gina ka da taɓo. Labaran ya muskuta sannan ya dubi Sharoro. Na kashe ta, amma ta dawo min jiya da daddare. Sharoro ya yi masa kallon karan kulawa ya ce, sakarci, ka taɓa ganin mutum ya mutu ya dawo? To amma ba a taɓa yi ba, to jiya an fara. Sharoro yana yi wa Labaran kallon masuroro. Labaran, me yake damun ka ne? In ka kashe ta ka yi me yana wasa da hankalina. Labaran ya ɗago kai ya kalle shi ido da ido ya ce, kada ka yi shakkar komai, na kashe ta, amma dai jiya ba ta bari na yi barci ba. Kaɗan ya rage ta sani na zautu. Ban fahimce ka ba, Sharoro, ban fahimce ka ba, Sharoro ya ce, amma ma fuskarsa da alamun murmushin nasara, domin ko shakka baya yi ya san Labaran ya kashe ta. Tun kafin shigowar almuru na kashe ta tsakanin duwatsun da ke kan hanyar makarantar waɗanda na haƙa Labaran, waɗanda na baka labarin na gano ɗin nan, tsakanin dutsen nan waɗanda na baka labarin na gano ɗin nan. Ya ina jin ka, Sharoro ya ce. Yawwa, to ban dawo gida ba sai kusan 10 na dare. Lokacin da na dawo na gaji, don haka sai kawai na kwanta na ce bari sai da safe na zo na yi maka bayani. To ina kwanciya sai kuwa ta fara bina, wai za ta kashe ni, kuma na fara gudu. Labaran ya yi shiru lokaci guda domin shi da kansa ya ji kamar labarin nasa duk sakarci ne, babu wanda zai yarda da shi. Sharoro ya fashe da dariya. Shashashan jarumi, ka yi abin da ake so, amma ka bari tunanin rashin sabo yana so ya tsoratar da kai. Haba, ai ka gama min komai wallahi. Labaran ya girgiza kai cikin shakka. Don haka ga abin da na dan haka dan baka ga abin da na gani ba ne shi yasa kake faɗar haka. Ga mai yiwuwa za ka yarda, ga mai yiwuwa ba za ka yarda ba idan na ce da kai har taɓa ni na ji an yi a baya, na juya kuma ban ga kowa ba. Ga kuma wani hoto da na tsinta a cikin jakarta lokacin da na kashe ta. A lokacin hotonta ne ga ita da wasu 'yan mata guda biyu. Amma sa'ar da hoton ya faɗo a tsakar ɗaki jiya da daddare, sai na nemi hotonta a jiki sama da ƙasa na rasa. Sharoro ya sake fashewa da dariya. Kai jinan ɗan samari, ba a hankali, kada ka zautu a banza ba gaira babu dalili. Ba wani abu ba ne ya sa ka duk waɗannan abubuwan ba sai rashin sabo, saboda tun da kake baka taɓa kashe mutum ba. In kuma baka yarda ba, to ɗauko min hoton Da ka ce ka tsinta. Labaran ya dubi Sharoro cikin rashin fahimta. To amma bai yi musu ba. Sai ya dubi aljihunsa ya ɗauko hoton. Hannunsa na rawa, ko da ya aje hoton sai Sharoro ya ɗauka. Ga kace babu hotonta a ciki. Ya ce, "Wannan ba ita ba ce?" Labaran ya miƙe tsaye jiki na rawa, ya leƙa hoton da ke hannun Sharoro. Ya shakka babu hoton Fa'iza ne. To ni na rasa abun da ya dame ni. Labaran ya ce baki na rawa. Kada ka damu, nan da kwana 2 za ka warware, na faɗa maka rashin sabo ne. Sannan sai ya lalumi aljihunsa ya ɗauko wata takarda ya miƙa wa Labaran. Ga wannan cek ɗin ₦500,000 da ta rage ni na kuɗinka. Daman na ce da kai da zarar ka kashe ta zan cika maka kuɗinka. Motar kuma ka riƙe, na baka. Labaran ya ji kamar an zuba masa ruwan sanyi. Ko da ya karɓi cek ɗin kuɗin sai ya ji duk ya manta da abubuwan da ya gani a daren jiya. To amma duk da haka Labaran ya miƙe tsaye ya lalubi aljihunsa ya ɗauko wasu ‘'yan dunƙulayen ya jefa wa Sharoro. ‘Yan mukullayen ya jefa wa Sharoro. Ya ce, "Ga mukullin gidan nan, ba zan sake kwana ciki ba. Mai yiwuwa ma gidan ne yake da ƙwanƙwamai suke son zauta ni." Sharoro ya ɗauki ɗan mukullin gami da dariya. Ka cika camfe-camfe, kai dai kawai ka tsorata ne. Ya ɗan yi shiru kamar yana tunani, sannan ya daɗa cewa, "Nan da sati 2 sai ka dawo, kafin nan na gama da wannan tsohon shegen. Abin da na danne zan ajiye maka rabonka. Ko da yake dai na san dole abin ya ɗauki lokuta, to amma dai ban kashe shi sai ya damƙa amanar ga a hannuna sannan zan kashe shi, tsohon macuci." Ya ƙarasa maganar cikin ƙaraji. Labaran ya miƙe tsaye. To ni zan tafi, sai na dawo kenan. To Labaran, na gode sosai. In kuma ka sauya shawara, duk sa'ar da ka buƙaci gidan kana iya dawowa ka amshi duk makullin, daman su biyu na saya, wanda nake ciki da shi. Labaran ya girgiza kai. A bana buƙata. Sannan ya juya da gudu ya bar ɗakin da niyyar tafiya banki ya maida takardar da aka bashi ta cek ɗin zuwa tsaba. Ko da Labaran ya fice, sai Sharoro ya nufi ƙarƙashin filon alfarmar da ke kan gadonsa, ya zaro hoton da a kullum sai ya kalle shi sau 6 rana. Hotonsa ne shi da mahaifiyarsa tun yana ƙarami. Ko da ya duba hoton sai ya fara kuka. Kada ki damu Umma, da sannu zan rama miki abin da ya yi miki. Wayyo Allah Ummi, da ma kina da rai ki nuna min mahaifina, zan so na san shi, ya ce cikin kuka. A nan za mu dakata, insha Allahu sai a babi na gaba a cikin littafin 'Yar Bariki. Ku ci gaba da kasancewa da ɗan uwanku Habibu Abdallah cikin wannan littafin da nake karanta muku mai daɗi. Na gode sosai.